شيء يسرني في اغترابي، أي عيد وأنت عني بعيد، لك أشتاق يا أبي كل حين، هلكني الشوق يوم عيدي يزيد، يعتريني الأسى ويجتاح نفسي، كلما عاد بالمسرات عيد، كلما عاد يبهج النفس عيد، قلت يا ليت دونه لا تعود.
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana 1444, wadda ya daidai da 2 ga watan 4 miladiya shekara ta 2023. Muna cikin suratul Mu'minun, haka ne? Ina jin za mu tashi aya ta 40 da nawa? Da biyar. To bismillah, ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
Allah ya ce sun arsalna Musa wa akahu Haruna bi ayatina wa sultanin mubin. Allah ce mun aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ɗan uwansa Harun bi ayatina, da ayoyin Allah, shine at-taura, wa sultanin mubin, da hujja mabayyana, ita ce mu'jiza, ga hannu ga sanda. Duk waɗannan ayoyi ne bayyanannu, mu'ujizozi ne da Allah ya biya wa Annabi Musa don ya tabbatar da cewa shi annabin Allah ne, manzon Allah ne, zuwa ga Fir'auna da mutanensa. Na'am, ci gaba.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Ila fir'auna wa mala'i, mun aiki Annabi Musa da Haruna zuwa ga Fir'auna da mutanensa, shine mala. Fastakbaru, suka yi girman kai, suka ƙi yarda da ayoyin, suka ƙi yarda da manzancin Annabi Musa. Wa kanu qauman alin, suka zama mutane masu girman kai, masu dagawa. Ci gaba.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Faqalu, Fir'auna da mutanensa sai suka ce anu'minu libasharaini, yanzu mu imani da mutane biyu, mutane kaman mu, mithlina, wato yana nufin Musa da Fir'auna, su mutane ne. Wa qaumahuma, alhali mutanen Musa din ma da Haruna lana abidin, bayinmu ne, bayinmu ne. To kaji irin maganganun da Fir'auna ya faɗa, ya ce ya za mu yi imani da mutane kaman mu su biyu, ba mutanensu kuma ƙabilarsu ta Yahudawa bayinmu ne, su suke mana aiki a gonakinmu, su suke mana aiki a gidajenmu, kuma a aiki annabi daga cikinsu, kuma mutum, kuma mai imani da su. To kun ji hujjan Fir'auna na ƙin imani da shi da mutanensa. To wannan ra'ayi ne irin nasu. Shi Allah fa'alu ne lima yuridu, yana aikata abin da yake so, sai ya sa wani lokacin sai ya aiko mutum da ba kowa ba, saboda ka yi girman kai ka kafurce, wannan ya rage naka. Ko ya bai ma wani ilimi wadda ba shi ba kowa ba, ya gaya ma gaskiya, ka yi girman kai ka kafurta, ka cutu, ka yi shafa. Saboda haka nan wani ra'ayi irin na Fir'auna cewa dan Musa mutum ne, dan Haruna mutum ne, eh haka ne, dama Allah ya mutane yake aikowa, mutane yake aikowa, baya aiko dabbobi, baya aiko mala'iku. Tunda su mutane ne, sai aiko musu manzo kamar su mutum.
Wannan haka suna Allah take a ban ƙasa. Kuma don cewa kabilan Yahudawa bayansu ne, suna bautar da su, ba zai hana Allah ya ɗaukaka su kuma ya aiko manzo daga cikinsu ba. Dan Allah bai shawara da su. Allah ya sauwaka, ci gaba.
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Fakazzabuhuma, na haka suka ƙaryata su, suka ƙaryata Annabi Musa, suka ƙaryata Annabi Haruna. Fakanu min almuhlakin, haka suka zama daga cikin halakakku. Fir'auna ya zama halakakke, mutanen sama da suka bi shi suka kin imani suka zama halakakku, halakakku duniya da lahira. A duniya aka halakar da su a ruwa, a lahira za su zama halakakku a cikin wuta. Allah ya sauwaka.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Wala qad ataina Musa alkitaba, haqiqa Allah ya ce mun bai wa Annabi Musa littafi, shine na at-taura, la'allahum yahtadun, domin su shirya su mutanen Musa da sauran mutanen Fir'auna. Amma ina, suka ki. Waja'alna ibna Maryama, ciga.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. Allah ya ce mun sanya Annabi Isa da shi da ma'aifiyarsa a matsayin aya, abin lura. Ita aya ta haihu ba miji, shi ma aya an haife shi ba uba. Ikon Allah kuma ya wuce haka. Nabi Adam ba uwan ba uba, amma shi ai ya samu uwa din ma. Allah ce ayatan aya ce, abun lura ne ga masu hankali. Wa awainahuma, muka tattara su muka musu masauki, ila raba watan, a wani guri mai tudu na Jigawa, za ta kararin, wuri matabbaci, wa ma'in, wanda yake idan ruwa, wato inda ma'aifiyarsa je ta haife shi kenan bayan ta yi ciki. Ci gaba.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا.
Na'am.
إني بما تعملون عليم.
Allah ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni. Allah ya kira manzanni ga baki ɗaya, duk wanda ya aiko Allah kan kira shi. Kulu min at-tayyibati, ku ci abu mai tsarki, tsarki na halal, tsarki kuma na daɗi, wanda ba zai jawo mutum cuta ba. To abin da aka umurci annabawa da manzanni su ci shine mu ma ka umurce mu, mu ci abu mai kyau mai tsarki, wadda ba ƙwace ba, ba sata ba, ba fashi ba, ba nuna fin ƙarfi ba. Sannan kuma duk ya zanto shi kansa yana da tsarki, ba najasa ba, bai cutarwa ga lafiya. To wannan shine abin da Allah ya umarci mutane ga baki ɗaya da manzanni da mutanensu su ci. Wa amalu salihan, Allah ce kuma aiki kuma na ƙwarai. Inni bima ta'amaluna alim, Allah ce duk abin da kuke na sani. Duk aikin da mutane suke Allah ya ce ya sani kuma zai saka musu da aikinsu.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Allah ya ce ku sani wannan al'umma ta musulunci al'umma ce guda ɗaya, ba biyu ba, ba ƙungiya ba ƙungiyanci. Al'umma ce guda ɗaya, ita ce musulma, annabinta guda ɗaya manzon Allah, littafinta guda ɗaya alƙur'ani, alƙiblanta guda ɗaya ƙaba, abun bautanta guda Allah. To ba dalilin rarraba kuma, komi ɗaya ne. Ƙabilanci kamata ya raba mu ba, ƙasa bai kamata ta raba mu ba, Siyasa bai kamata ta raba mu ba. Duk wani abin da zai zo raba mutane ta hanyar addini, Allah bai yarda da shi ba. Sai sa Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗu kan igiyan Allah guda, kar ku rarraba, kowa ya bi hanya ɗaya, ba maganar rarraba, ko dan kabilanci, ko dan ƙungiyanci, ko dan kalan fata, kalan jiki. Duk wannan Allah bai zama hujja ba akan mu rarraba, Allah bai yarda da wannan ba. Da haka Allah ce wa ana rabbukum, ne Ubangijinku guda ɗaya, fattaqun, ku ji tsoro na, ku tsara dokoki na, inji Allah.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Duk wannan gargaɗi da Allah ya yi cewa kada a rarraba, shi ɗaya ne abun bauta, littafinmu ɗaya ne Alƙur'ani, alƙiblanmu ɗaya, sallanmu ɗaya, annabinmu ɗaya, aƙidanmu ɗaya. Amma duk da haka fataqatta'u amrahum bainahum, mutane suka rarraba addininsu. Kowa ya kama ƙungiyar da yake so, kowa ya kama ƙungiyar da yake so, kowa ya kama ɗariƙar da yake so, kowa da ɗariƙar da yake bi. Shazaliya ne, Naƙashabandiya ne, Hallutiya ne, Imbabiya ne, Ƙadiriya ne, Tijjaniya ne, Tabligiyya ne, ga su nan ɗariƙu, wai ɗariƙu ma sun kai 313. To ko biliyan 313 duk ɓata ne, ba wadda manzo Allah ya zo da ita, duk ƙarya ne, su suka ƙirƙiro, aka ƙirƙiro musu. Abinda Allah ya sani, inna dina inda Allahil Islam, addini a wurin Allah musulunci. Kuma wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al. Duk wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba. Dan Allah bai aiko annabi akai ba. Abinda Allah aiko manzo Allah kai ne musulunci. Dukkan annabawa addinin su musulunci ne. Ba wanda ya zo da wata ƙungiya ko wani sunan addini daban. Fataqatta'u amrahum bainahum, suka rarraba addini tsakaninsu, kowa ya kama abin da yake so. Zuburan, suka zama ƙungiyoyi ƙungiyoyi, kuma ƙungiyar ma kullu hizbin bima ladayhim farih, kowa yana alfahari cewa shine daidai. Kowace ƙungiya tana ganin ita ce daidai, yar uwarta bacacciya ce. Haka suka dinga yi. Allah ya sauka, Allah ce zai kunci tsakanin bayan su ran tashin kiyama. Ci gaba.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Allah ce kai manzo Allah, fazarhum, ƙyale su, fi gamratim, a cikin ɗemuwan da suke yi. An san ɗemuwa? Birkicewa, rudu, ba su cikin ɗemuwansu hatta hin, zuwa lokacin mutuwa, su koma wurin Allah ya musu hukunci. Ba dai Allah ya zo da musulunci kun ki ba, kowa ya kama abin da yake so, Allah ce ba su, kowa ya ta ɗemuwansa, kowa ya ta hayaniyarsa, ai mutuwa za ta zo. Hatta hin, zuwa ɗan wani lokaci ne, lokacin mutuwa, a saka ma kowa da abin da ya yi. Ci gaba.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات
Na'am.
بل لا يشعرون.
Allah ya ce a yasabuna, yanzu mutane suna zato ne, suna saba ma Allah, suna yin abin da ya hana su, amma duk da haka Allah ya ce annama numidduhum bihi, muna tsawaita musu lokaci, muna ƙara musu ni'ima ɗin nan, min malin, na dukiya ne, wa banina, da 'ya'ya, nusari'u lahum fil khairat, suna gani kamar muna musu gaggawa ne cikin alheri. A talala ne. Balla yash'urun, Allah ce mutane ba sani ba ne. Kuna saban Allah, amma Allah na biya muku buƙata, kun ɗauka haka alheri ne? A ina, talala ne. Akwai lokacin kamu, akwai ranan kamu, akwai ranan da ta zo, kuma duk wanda kama ba dai kubce ba. Ci gaba. Innal ladhina
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Waɗannan ne kawai da su tsira, waɗannan kawai da su tsira. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim, wanda su ne suke tsoron Allah, kullum suna cikin tsoron Allah, don haka abin da ya ce su yi shi suke yi.
Ba sa saba masa. To waɗannan suna sun shiga ni'ima ma ni'iman da ta zarce, ni'iman da ta ci gaba, ba za ta yanke ba. Na'am.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Su ɗin ne dai ga siffansu ne. Wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun, su ne suke imani da ayoyin Allah. Duk wata aya da ta zo sukan sa ta a idanunsu su yi aiki da ita, ta zama musu izina, ta zama musu darasi, ta zama musu wa'azi, ta ƙara musu imani. Amma fasikai fajirai in aya ta zo ma su ƙaryata ta, su kafurce, su yi girman kai. Allah ya tsare mu.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Su ɗin ne dai bayan Allah na ƙwarai ɗin, Allah sa mu a cikinsu. Wallazina hum bi rabbihim, su ne waɗanda game da ubangijinsu Allah la yushrikun, ba sa nema masa abokin tarayya, ba sa shirka. Kullum su suna kadaita Allah. Allah ka sa mu cikin bayinka wanda ba sa shirka.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة.
Na'am.
وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Su ɗin ne dai muminan, siffofinsu ne. Wallazina yu'tuna ma atau, su ne wanda aka ba su dukiya su ba suna bayarwa. In Allah ya musu arziki suna ciyarwa, ba sa rowa, ba sa mugunta, ba sa riƙe, ba sa hane. Wa qulubuhum wajilatun, kai zuciyarsu ma tana cikin tsoron Allah. Kuma annahum ila rabbihim raji'un, sun yarda su za su koma wajen ubangijin sai za suke jin tsoro. Allah samu cikin su.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Su ɗin ne dai, Allah samu cikin su. Ulaika yusari'una fil khairati, su ne suke gaggawa wajen aikin alheri. Su ba sa gaggawa wajen barna. A sun kaga suna rige-rige suna tsere, to aikin alheri ne. Da haka ya ce wahum laha sabiqun, suna yin tsere, suna yin gasa wajen aikata alheri muminai. Na'am.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها. ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wala nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma dora wa mutum wani abin da yafi ƙarfin sa. Kowa an saka masa abin da zai iya. Kowa. Allah ya ce waladaina kitabun yantiqu bil haqqi, kuma muna da wani littafi tabbatacce, komai yana cike yana rubuce, shine lahul mahfuz. Komai kai yana rubuce. Wahum la yuzlamu, Allah ce ba wanda za a zalunta, a ɗauki aikin da baka yi ba na sharri a ƙara maka ko a labta maka ba, Allah baya haka. Abin da ka yi shi da ka samu a cikin littafin ka na aiki, shi da ka samu, ba daɗi ba ƙari. Wahum la yuzlamu, Allah ce ba da zalunci kowa ba. Yawwa, kowa ya samu alheri shi aikata, kowa ya samu sharri shi aikata. Ci gaba.
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
Bar qulubuhum, amma su kafirai zukatan su fi gamratin, suna cikin ɗemuwa na shirka, na sabon Allah. Walahum a'malun min duni zalika, bayan shirkan da suke yi akwai wani mummunan aiki da suke shi na sabon Allah. Sune shan giya, su ne sata, su ne sace-sace, su ne luwaɗi, su ne kisa, su ne fin ƙarfi. Ga shirka, ga sabon Allah kala-kala. Wahum laha aminu, Allah ya ce wannan shine aikin da suke kullun su kafirai, su saba ma Allah ta hanyar shirka, hada shi da wani, su saba ma Allah wajen hanyar sabo na yau da kullum. Na'am.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi idza hum yaj'arun. Ce lokacin da Allah muka kama masu jin daɗi daga cikin su, shine mutrafihim, masu jin daɗi da mulki da kuɗi da wadata. Allah ce in muka kama su bil azabi, da azaba, idza hum yaj'arun, sai ga sunan kuma suna neman agaji, suna neman gudumawa. To amma wa dai musu gudumawa? Babu. Wa dai musu agajin? Babu. Wa dai taimaka musu? Babu. Mai taimakon shine Allah. Sun kafurce masa, sun kafurce masa, Sun mutunce masa. Saboda nan waɗanda Allah ya wadata su ko da mulki ko da kuɗi, suna cikin sabon Allah, lokacin da Allah ya kama su da azaba kuma sai suna ihu suna neman gudumawa, kuma ba mai taimaka musu. Allah ka tsare mu.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
La taj'arul yawma, Allah ce ba maganan kuka kuma, ba maganan kuka, a maganan wayo bai taso ba yau kan ran tashin kiyama. Ba kuka, ba ihu, ba wurin zuwa. In kun yi kuka a banza, in kun yi gudu a banza, ba wurin zuwa. Innakum minna la tuz yau ba Allah ce ba wanda sai taimake ku a wurin mu, ba wanda sai taimaka muku azaban da kuka shiga. In kun yi kuka banza, kun nemi agaji a banza, kun nemi wurin gudu, ba gurin gudu. Ƙarya ta riga ta ƙare kuma shikenan.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Shikenan Allah ya ce qad kanat ayati tutla alaikum. Ai da a duniya ayoyi na sun an kasance ana karanta muku Qur'ani, ku yi iya shege, ku yi shegantaka, ku yi ba'a, ku yi izgili. Wa kuntum ala aqabikum tankisun. Duk wani alƙawari da aka yi da ku, ku saba, ku bujire, ku ki. To yau kuma fa, yau kuma sai kaka, yau ma ku saba alƙawarin, yau ma ku bujire in da ku iya. Allah ya sawwaka.
مستكبرين به سامرا تهجرون.
Shikenan, mustakbirina bihi, kuna yi wa Allah girman kai, kuna yi wa manzon Allah girman kai, kuna yi wa Qur'ani girman kai. Samiran kuna ma hira, kuna hira, kuna tatsuniya, kuna zagi. Kuka ɗauki musulunci kamar tatsuniya. Ku riƙa tattaunawa tsakaninku, ai yau mun ce kaza, ai yau mun yi kaza. Tahajjurun, kuna kaurace ma abin da aka gaya muku, ku kaurace, ku gudu, ku ki, ku je kuna tattauna abun tsakaninku ya zama abun hira. Ai yau mun ce masa kaza, ai yau mun yi kaza, a kyalkyale da dariya. To yau ku yi dariyan, ku yi yau, ku yi hiran. Ci gaba. Afalam
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Na'am, Allah ya ce afalam yadabbarul qawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin. Allah ya ce shin wai su kafiran nan ba za su lura da alkur'ani ba ne, da abin da yake ɗauke da shi, da ayoyin da yake ɗauke da shi, da hukunce-hukuncen da yake ɗauke da shi? Ba za su lura ba? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum, shin ko qur'ani ya zo musu da wani abin da can manzanni na farko, annabawa da farko su zo da shi ba? Qur'ani ya zo da sabon abu ne? Abin da fa qur'ani ya zo da shi ne a bauta ma Allah shi kadai, a yi wa manzon Allah da'a, a bi sunnarsa, a bi shari'a. In ce iyakarta kenan, to dukkan annabawa shi suka zo da shi. Me bako a ciki? Me sabo a ciki yasa suka kafurce? Me sabo? Ba sabo, ba sabo. Ci gaba.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Am lam ya'rifu rasulahum, shin manzon Allah nan ba su san shi ba ne? Ba su san shi ba ne? Bako ne a cikin su? Ba bako ba ne. Sun san mahaifinsa, sun san mahaifiyarsa, sun san tashinsa, sun san amanansa, sun san gaskiyansa, har ma suna ce aminu ne. To me abun shakka game da shi? Me abun shakka? Me kokonto? Fahmu lahum munkirun, ko ba san shi ba ne? Ko bako ne aka jefo musu daga sama? Balle sai sun jarraba shi tukuna sun ga gaskiyansa. Ai sun san gaskiyansa, da aka ba su da wani hanzari na saba manzon Allah, ba su da shi. Ci gaba.
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Allah ya ce am yaquluna bihi jinna, ko kuma suna cewa manzo Allah mahaukaci ne da hauka tare da shi, haka suke faɗa. Wannan shine ra'ayinsu, cewa manzo Allah akwai hauka tare da shi, aljanu sun taba shi. Bal ja'ahum bil haqqi, Allah ya ce a'a, Manzo Allah ya zo musu da gaskiya. Ya dan yawa, dole sai na rage, zai bata mana. Na'am. Am yaquluna bihi jinna, ko suna ce akwai hauka tare da shi? Bal ja'ahum bil haqqi, manzo Allah ya zo musu da gaskiya, ba hauka tare da shi. Sai dai Allah ya ce wa aksaruhum, mafi yawan mutane, majoratin mutane, lil haqqi karihun, ba sa son gaskiya. Ita ce matsalan. Allah ce majoratin mutanen duniya ba sa son gaskiya. Ba wai manzo Allah bai zo da gaskiya ba ne, a gaskiyar ne ba sa son ta. Mu yanzu wannan karantarwar da muke yi, ƙarya muke yi? Ba gaskiya muke faɗa ba? To mutane gaskiyar ne ba sa so. Saboda rashin son gaskiyar ne suke izgili, suke ba, suke zage ga zage zage, suke bakar magana. Wannan ita ce, haka mutane suke. Allah sawwaka, ci gaba.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن. بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Kaji gaskiya. Allah ya ce walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum lafasadatis samawati wal ardu wa man fihinna bal atainahum bi zikrihim fahum an zikrihim mu'ridun. Allah ya ce da a ce, kuji, da a ce gaskiya tana bin son zuciyar mutane ne, ba wai gaskiyar ne take bin kanta ba, ba gaskiyar ne take tabbata. A ce gaskiya ya bi son zuciyar mutane, wato kenan bi ma'ana a ajiye gaskiya, abin da mutane suke so shi za a bi. Allah ce ina da fasar samawatu, da sama da ƙasa da sun lalace, saboda mutane ba su son gaskiya, ba su da gaskiya, da sama da ƙasa sun ruguje sun lalace. To amma yadda Allah yake, gaskiya ba son zuciyar mutane ba ne. Yawwa, gaskiyan ita ce tsagwaranta, haka take, kuma ita ne Allah yake tabbatarwa. Allah ce kai ba wai sama da ƙasa ba, wa man fihinna, da mutane da aljanu duk za sun halaka inda ana bin son zuciyar mutane. Ai yanzu akwai wanda a ra'ayinsa zai iya cewa ma yau duk a mutu saboda ya shiga damuwa. Zai iya cewa duk Bauchi ta ƙone, ko gane ba ne? Wani saboda ya rasa da ce kowa ma ya rasa, wani bai da lafiya da ce kowa ma ya kamu rashin lafiya. To kaga da ana bin son zuciyar mutane, da duniya ta tashi tuntune. Allah ya ce bal atainahum bi zikrihim. Allah ya ce mun zo wa Larabawa da abin da yake ambaton su ne, shine Qur'ani. Dan Qur'ani ɗaukaka ne ga Larabawa, tunda da yaran su ya sauka. Sai za ka ga to mu ma ba dan cewan Qur'ani da Larabci yake bai na mu da yaran har da za mu je mu wahala mu koya. To amma saboda Qur'ani, shari'a, addinin Musulunci ya zo da yaren Larabci, to duk wanda aka zo da yarensa kuma ya ɗaukakansa ne, ko ba ɗaukaka ba ne? Sai dai Allah ya ce sai dai fahim an zikirin muridun. Wannan ɗaukaka da aka yi musu ma sun bujire mata, tunda sun ki imani da Qur'anin, sun ki imani da manzala. Don hakan nan ga ɗaukaka ta zo musu, sun bujire mata. An yi wa mutum ni'ima, an masa baiwa, amma bai lura da ita ba. Allah ya sauwaka.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Allah yake magana da manzala ya ce am tas'aluhum kharjan, shin ka neme su baka lada ne lokacin da ka zo musu da musulunci, kake musu wa'azi, kake isar musu da aikan da aka ba, ka ce su baka lada ne kafin su yi imani? Manzo Allah bai faɗa ba, bai nemi lada wurin kowa ba. Mu yanzu karantarwar da muke yi, mun ce ku ba mu lada? Mun ce ku ba mu lada? In ce man janareto na ma lokacin ba ku iya saya sai na saya. To me kake ce da ci na da sha na da sutura na da magani da wuyan ku yake, wannan da'awan da ta mutu. Allah da ta mutu. Wallahi da ta mutu. A ce kullun ci na da sha na da ɗawainiya na da damuwa na da komai a wurin ku yake, kullun sai kun kawo taimako, to akwai rada ba za ku kawo ba. Abinda manzala Allah ya tambayi manzala ki, shin ka tambayi lada su baka lada ne su mutanen Makka kafin ka isar musu da aikan, kafin ka su ka nemi lada? A'a. Fa kharaju rabbika, ladan wajen Ubangijinka da zaka samu, huwa khairun wa huwa khairur raziq, shine yafi. Kuma Allah shine fiye mai azurta. Allah ka azurta mu. Allah mun gode maka da baka sanya cin mu da shan mu hannun wani ba ko hannun wasu ba. Yawwa, sai ma mu dai ma mu bayar. To ai wannan ni'ima ce, mun gode ma Allah. Ci gaba. Wa innaka
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Wa innaka, lalle kai manzon Allah, la tad'uhum, kana kiran su ne, ila siratal mustaqim, zuwa ga hanya mai kyakkiya, ita ce musulunci, ita ce hanyar zuwa aljanna, aikin da yake kuma kyauta, ba kwaban su. Ci gaba.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط، وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati, Allah ce waɗanda ba su yi imani ran tashin kiyama ba, to kafirai kenan, anis sirati, game da hanya ta musulunci, game da hanya ta imani, lanakibun, sun karkace, sun fauɗe, sun ruɗe. To Allah kar ka sanya mu cikin rudaddu. Ci gaba.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min durrin lalajju fi tughyanihim ya'mahun. Allah ya ce da za mu ji kan mutane ga baki ɗaya, mu sanya musu arziki, kowa abin da yake so a bashi. Kun gane? Wa kashafna ma bihim min durrin, duk wata cuta a yaye ta cikin mutane, ba sauran mai cuta, kowa ya samu iya arzikin da yake so, lafiya kuma masha Allah kowa ya samu. Allah ce to ga tsiyar da mutane da su yi, lalajju fi tughyanihim ya'mahun, da sun ci gaba da tsiya da kafurci da tawaye. Ashe Allah ma da yake ba da arzikin sama sama, ya biye ma wannan ya hana wannan, a yau a sa wannan rashin lafiya, gobe a biye wannan lafiya, hakan ma bai zama haka ma wata ni'ima ce. Baka ji wani kafiri ba cewa yake yi wai idan Allah yana jin tausayin mu, me yasa bai mana arziki ba, me yasa yake sa mana talauci? Dan jahannama kenan, aljahannami da ke shi kafiri ne, mulhidi ne, bai san cewa ɗan adam in ka bashi abin da yake so, ka bashi lafiya, ka bashi kuɗi, ka bashi wadata, to tsiyar da zai yi, tsiyar da zai shimfiɗa, to sai ya hana ɗan uwansa ma zama a duniya, sai ya hana mutanen ma, sai ya hana su zama. Ya san cewa ba mutuwa, ba rashin lafiya, ba talauci, komai da yake so ya zo masa kamar gidan aljanna. Ai wala duniya na da bata zaunu ba, Allah ba wanda sai zauna ciki. Tashe hikiman Allah ne da ya kawo rashin lafiya, don rashin lafiya ya kama kai hana ka sakat, sai ya zama ka wa'azi, ya zama ka darasi. A he talauci da aka saka ma waɗansu, kai kun ga masallacin a cike, wallahi wani aka ce na da miliyan 10 ba za ka same shi a masallacin nan ba, ya yi nisa da shi kenan. Kuna ga 'yan waɗanda ake ba su mukami na siyasan nan, kansila, daga wani an ba shi kansila ya ƙaurace wa masallaci, wani yana ana zaɓensa ɗan majalisa ya daina zuwa wajen wa'azi, wani ana zaɓensa gwamna ya daina zuwa wajen wa'azi. Ko ba gane ba ne? Kai abokai ba wasu kasan sai sun canja. Waɗanda suka taso da abokansa ne, sai Allah ya zaɓe shi masa arziki, to wallahi wani sai ya canja su, sai ya ja nemi irinsa masu arziki da ya gansu rana tsaka masu arziki, wancan kan yayi jifa da su. To ba ƙaramin ni'ima ba ce Allah da yake sanya talauci ya sanya rashin lafiya, wa'azi ne, darasi ne. Lalajju fi dughyanihim, ya da sun ci da dagawa da tsiya, sai ta ɗaya muwa cikin tsiyar kuma. Ci gaba, malam.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
To kaji, duk da haka din ma, duk da haka ma gaji abin da Allah ya ce. Ya ce walaqad akhaznahum bil azabi, mun kama su da fitintunu na azaba, amma fa mastakanu, duk da haka ba su miƙa wuya ba, ba su yi saranda ba, ba su bar tsiyar ba. Fa mastakanu li rabbihim, ba su miƙa wuya wa Allah wuya ba, ba su yi saranda ba, ba su daina saban Allah ba. Kai wa ma ya tadarra, Allah ce ba su kaskantar da kai ba ma. Mutane su yi laifin a kama su da cututtuka. Yanzu da muka zo kisan Fir'auna, ayoyi nawa aka saukar musu? Kusan 10. Amma bai sa Fir'auna ya miƙa wuya ba sai da aka halakar da shi. Ko ba haka ba ne? Ruwan jini ne, kwarkwata ne, kwaɗi ne, fari ne, talauci ne, rashin lafiya ne, ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Amma Allah bai sa sun sassauto ba, sun yi imani ba. Duk da haka ɗin. Ha, alan ci gaba. Ai dan adam ka ƙyale shi kawai, ka kalli mutum.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
To kaji, hatta idza fatahna alaihim baban za azabin, Allah ya har muka buɗe musu kofan azaba, azaba ta dinga sauka, tana kama su, tana rabke su, shadidin, azaba mai tsanani. Idza hum fi mublis, sai ga kuma suna ɗebe tsammanin samun rahama, suna ihu, sun shiga cikin damuwa da rudu, ana ihu, an rasa inda za a yi. To haka dan adam yake, idan yana tsiya, yana tsiya, yana tsiya, to lokaci guda kuma zai zama abin tausayi, ya kama ihu, ya ɗebe tsammani ma cewa shi ya gama halaka kenan. Hakan nan azaba da Allah yake saukarwa akwai hikima, nema da yake saukarwa akwai hikima. Amma wanda bai fahimtar wannan, dan jahannama. Dan jahannama shi kan ba zai fahimci wannan, tunda mulhidi ne, kafiri ne, arne ne, bai yadda da kowane addini ba. To kaga yaushe dai yadda da hukuncin Allah? Allah ya tsare mu. Yawwa. Ko da yake ma in ka ga laifin dan jahannaman, ga laifin makaryaci, wanda su ne TikTok ɗin yake hannu sun ƙi kullewa, da yanzu shugaban ƙasa aka taɓa ko aka ƙi jiya maganarsa, da tunin an rufe kafa ɗin kamar da suka rufe na Twitter. Ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne? Amma tun da wani addini ake zagi, Allah ake zagi, manzon Allah ake zagi, ina ruwansa? Sai ƙarya, sai ƙarya. To wannan kujerar ma yayi kusa ma ya bata, abin tausayi, yayi kusa ya bata kuma koma ci gaba da ƙarya. A ci gaba da ƙarya. Da ana ganin idan an je an samu mukami, a tunaninmu, a tunanin sauran mutane, za a taimaka ma addini, za a yi abin da 'yan baya ba su yi ba. Ko ba haka ba ne? Amma da aka samu sai aka kasa kasau, aka yi shiru, aka yi shiru. In an taɓa addini ba ruwansa. Wani uzuri da aka ba mu rashin rufe TikTok? Wallahi ba uzurin da aka ba mu ma, balle ka bai ma Allah. Ba ka da shi, aka da shi. An zo ta kafan da kai ne kake da daman ka rufe ta, a zagi Allah, zagi musulunci, har dan jahannama ya samu daman magana, yan TikTok samu daman magana, yan fim samu daman magana, duk ba ruwanka. Kai ta yi maka daidai kan mukami, dama kujeran kake karewa, dama ita ce manufanka. To shikenan, bari mu ga inda zaka je. Uban gidan naka ma ya kusan sauka, balle kai da ka je ka dinga kame kame, a naɗa ka, a naɗa ka, ka zo kai ƙarya, wai wai ba neman ka aka yi ba, maƙaryaci. Nema kai, mun san yadda ka nema ma, nema ma da faɗe da tashi da kamun kafa ma, har da Izala an yi kamun kafa da ita. Izala ai sun sani, su ba suna faɗa ya kamun kafa da su. Yanzu Malam Sagiru, a ɗauka kai ne yanzu kake wannan guri, don Allah wannan iya shege dai ci gaba? Ai wallahi ko zan toshe kafan a kore ni da mukamin, wallahi sai na toshe ta. An toshe ta yau, gobe in bar wannan kujeran, wala kai ko illegal sai na bi na toshe shegiya. Tashi ina yi wannan, na yi aiki ma addini, na yi aiki ma addini, kuma na bar tarihi, na bar tarihi mai kyau.
An dirƙaƙi addini na, an dirƙaƙi ƙasa na da kafurci na toshe, to ni ma toshe ni yayi daidai. La daira, me cutarwa ciki? Amma ina, ina, ina. Da mun yi magana ce hasada ce, wai hasada ce. Ba ba gaskiya faɗa ba? To shikenan. Eh, wai hasada ce. Dan mu ba mu samu wannan mukamin ba, amma ban ji munafukai. Munafukai ne masu wannan magana, ƴan korom, ƴan raraka. Munafukai ƴan raraka, ƴan korom. To shikenan, ƙofar rarakan da ta toshe. Idan uban naku mai baku shi ma ya rasa, ai shikenan ba gani kuma. Ba shikenan ba ne? Yawwa. Ai komai yana da ƙarshe. Wala kaga duk tsiyar ɗan jahannaman da yake a TikTok fa yake yi. A TikTok ne. Amerika ma ta toshe TikTok. Ba Amerika ba, Europe ma, Europe ma na gani, Europe ma sun toshe. Europe ma sun toshe saboda barnar da ke ciki. Amma mu ba za a iya rufewa ba. Sai wai 'yan ƙasa ne za su rubuta, in suka rubuta sai su kai ma minista na communication, minista na Lai Muhammad ko? Na information, Lai Muhammad, Lai Laya, Lai Laya, sai an kai wa Lai Laya, in an kai wa Lai Laya, to shi kuma sai ya rubuta wa shugaban ƙasa, in ya rubuta shugaban ƙasa kuma shi kuma sai ya ba da minista na communication, to sai a rufe, sai an bi wannan duk suna due process, wai akwai due process. Protocol, due process. Za ka ga due process, za ka gani. Mujurimi. Mujurimi, za ka gani. Za ka ga due process. A zagi Allah ka cewa akwai wani due process. Shi wanda ya zagi Allah ya bi due process. Wanda ya zagi manzo Allah shi due process ya bi. Wanda ya zagi musulunci due process ya bi. Shi due process ya bi. Akwai due process cikin zagin Allah? Akwai due process cikin zagin annabi? Akwai due process cikin zagin musulunci? Har ka saurare shi. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. Allah ce bayina na ƙwarai muka ba su mukami, muka ba su mulki, sai su tsaye da sallah, su yi umarni a tsaye da sallah, su yi zakka, su yi umarni a tsaye da zakka, su yi umarni da kyakkyawan aiki, su yani da mummunan aiki. Wannan su ne alladhina in makkannahum fil ardi. Duk wanda bai shiga wannan ba, mulkinsa musiba ne, mukamin da ya samu musiba ce. Malam, karanta mana tambayoyi. Amin.
Tambaya game da zakatul fitr, zakar da kai mutum zai fitarwa da zai bayar.
Ban gane ba.
Zakar da kai mutum zai
Ana iya su har yanzu ma aka iya cirewa. Sai dai abin da malamai suke cewa abin da ya fiye rage kaman kwana 2 kafin sallah. Amma zakka na iya bidda ta in advance. Ko farkon Ramadan ka iya bayarwa, ka huta kenan. Ka nemi fakiri ka bayi da sunan kayi zakatul fitr kuma ta yi. Ci gaba.
Ne kuma ana cewa mutum zai iya ƙarawa da misali kamar ya kamata da mudu 5 sai ya ƙara da wasu ko bakwai, ba matsala?
A in ya ƙara ruwan kansa, amma dai ga da shari'a ta ce in ya ƙara wani ihsani ne, amma dai ga abin da shari'a ta ce in ya ƙara ba laifi, ma ya ɗauki abincin nasu duka biya fakirai, alhamdulillah yayi kyau ai. Ya zama ya dogara ga Allah, ai imani ne. Imani ne ai. Ci gaba.
Wai wasu ya ji suna cewa wai mutum ba zai zama ya samu cikakken ladan tarawih ba sai ya fara da liman tun daga farko har zuwa shafa'i da wuturi.
Eh, ban gane.
Lada ba mutum bai samu cikakken ladan yin tarawih ba sai ya gama gaba ɗaya tun daga farko har zuwa.
Eh, amma dai ai zai samu ladan in ce. Ba zai samu cikakke ne kamar yadda wanda ya yi shi gabaki ɗaya ba. A to dama ko ai kowane abu na musulunci ma wanda ya fi ka yi, ai ya fi ka lada. Wai wanda mutum da ya lafiya raka'a 10 ne, kai ka zo kai raka'a 5 ka ce ladan ku ɗaya. Wanda ya fara da liman har ya kai ƙarshe, kai ka yi biyu ka sare ka ce ladan ku ɗaya ne, wani ai fi is clear ai. Ana ai clear a wani abu a ciki.
Kuma cewa game da cewa wai bayan zuwa Annabi Isa, daidai da a wani da wato su ci gaba da yin addinin Annabi Musa ba.
Malam ta.
Wai bayan zuwa Annabi Isa, matsayin waɗanda suka ci gaba da yin addinin Annabi Musa ne matsayin su?
Bayan Annabi Isa ya zo, suka ci gaba da Annabi Musa. Ha, to ai Isa dama ya zo ya cika abin da Musa ya zo da shi ne, ai addinin ɗaya ne. Ai Annabi Isa ya zo ya kammala addinin wane ne? Annabi Musa. Duk wanda ya bi Annabi Musa dole ya bi Annabi Isa. Amma mutum ya ce ya bi Musa bai bi Isa ba, ƙarya yake yi. Kamar mutum ya ce ya bi Annabi Isa bai bi manzon Allah ba, ƙarya yake yi. Addini ba zai masa amfani ba. Yawwa. Wani mai tambaya kafin na takarda ya ƙare. Bismillah. Wani bawan Allah.
Ya sake matarsa.
Ya ɗau takarda ya ba matan.
Ya ɗauki takarda ya biyo matar.
Daidai lokacin sai ɗan uwan shi ya zo ya warce takardar a hannun matan ya yayyaga, ya ce ta koma
Dan uwan ya wacce takardan ya ce menene? Ta koma ɗakinta. Ƙauye kenan ko? Ƙauye garin yayi kare. Ta ai saki ya yiwu. Shi wa shine mai suka? Shi mai shika ya rubuta ya kuma bata. To wani ya ga takardan da ya bari hana shikan ba, shika ya tabbata. Ba tilasta shi aka yi ba, da kansa ya rubuta kuma ya ce ya sake ta. To ba yaya ba, ko uban sai karɓi takardar ya ga a banza ne. Shika ya yiwu. Shika ya yiwu. Shika bai hannun uba, bai hannun yaya, yana hannun miji ne kuma yayi. Ka gane? Shine wani mai watan ba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Duka.
أي شيء يسرني في اغترابي، أي عيد وأنت عني بعيد، لك أشتاق يا أبي كل حين، هلكني الشوق يوم عيدي يزيد، يعتريني الأسى ويجتاح نفسي، كلما عاد بالمسرات عيد، كلما عاد يبهج النفس عيد، قلت يا ليت دونه لا تعود.